Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Zahra, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai bibiyar al'amuran 'yancin ɗan adam ya ce hare-haren Isra'ila yana neman durƙusar da tsarin kiwon lafiya baki ɗaya a Gaza. Amurka ta kai wasu hare-hare a yankunan da ke ƙarƙashin ikon Huthi a Yemen a daidai lokacin da ake fuskantar ta'azzarar tashin hankali a yankin. Sannan Faransa ta auna wasu maɓoyan 'yan ƙungiyar IS a Siriya.
Kanin labaran kenan. Yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2025, 'yan Nijar sun bayyana fatansu game da ƙasar a sabuwar shekara.
Kowa shi zan mai kishin kanshina ko cikin gari ko daji, ka gane man da amugu ka saka kawai ka ko cikin ku kuma suke ka faɗi ga abin da wani. Akwai malamai, akwai saraki, akwai yan kwamitin, duk su sa ido inda an ka ga wanda ba a da shi ba, a zo su kawai a faɗa musu.
Sannan yayin da ake raɗe raɗin cewa farfaɗo da aikin matatar man Warri ya kawo rage a farashin litar mai, alƙaluma daga gidajen mai a sassan birnin Abuja daban-daban sun yi nuni da cewa an samu rage a farashin. Muna tafa da ƙarin bayani. Kamar kowace safiyar ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya, shirin da kan duba lamuran siyasa, cece kucen siyasa daga ƙasashe daban-daban, musamman ma ƙasashen nahiyar Afirka. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Hare-haren da Isra'ila ta yi ta kaiwa asibitocin Gaza da wasu wurare a kusa da su sun durkusar da tsarin kula da lafiyar Gaza, a cewar wani rahoton da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'amuran 'yancin 'yan Adam ya fitar ranar Litinin. Rahoton mai shafi 19 ya gano cewa yanayin munanan hare-haren Isra'ila a asibitoci ko kusa da su ya yi sanadin lalata kusan duk asibitocin da ke Gaza, wanda ya haifar da ci gaban artabu a ciki da kewayen asibitocin, kana ya takura wa tsarin kula da lafiyar ya kusa durkushewa baki ɗaya. Matsalar ta yi muni gaske tun bayan watan Oktoban 2023, kasancewar an yi ta kai farmaki wannan cibiyar lafiyar da tuni ta riga ta lalace, wanda ya sanadin kisan ɗaruruwan ma'aikata da ƙwararru a fannin kiwon lafiya, abinda mawallafan rahoton suka jaddada kenan. Rahoton ya ƙunshi bayanai daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023, sa'ad da mayaƙan Hamas suka kaddamar da harin bazata a Isra'ila da ya kashe wasu mutum 1,200, sannan suka yi garkuwa da akalla mutum 250 zuwa ranar 30 ga watan Yuni. Rundunar sojin Amurka ta ce sojojinta sun kai wasu jerin hare-hare da suka auna yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan Huthi a Yemen a daidai lokacin da ake samun hauhawar tashin hankali a yankin. Cikin wata sanarwar da cibiyar tsara hare-haren Amurka ta fitar a ranar Talata, ya ce hare-haren sun afka babban birnin Yemen Sana'a da wasu wurare da ke ƙarƙashin ikon Huthi. Jiragen ruwan dakarun sojin ruwan Amurka ne suka kai hare-haren tsakanin ranar 30 da 31 ga watan Disamba. Sannan sun auna cibiyar tsara hare-haren Huthi tare da wuraren da ake sarrafawa da adana makamai, waɗanda suka hada da makaman mizal da jirage marasa matuƙa. Bisa bayanan sanarwar ta Amurka, 'yan Huthi suna kitsa kai farmaki ne daga gidajen da aka auna a hare-haren, wanda suka hada da farmakin da aka kai wa jiragen ruwan yaƙin Amurka da jiragen ruwan 'yan kasuwa ruwa na 'yan kasuwa a yankin tekun Maliya da tsibirin Aden. Wani mai magana da yawun Huthi ya ayyana hare-haren da rashin adalci akan ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta ƙarara da kuma bayyana goyon baya ga Isra'ila. Faransa ta faɗa a ranar Talata cewa ta kai wasu jerin hare-haren sama a wasu matsugunan 'yan ƙungiyar IS a Syria. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu a wani saƙon da ya wallafa a manhajar X ya ce a ranar Lahadi aka kai hare-haren, sai dai bai bayyana takamaiman wuraren ba a Siriya. Matakin na ƙasar Faransa ya biyo bayan wasu hare-haren da Amurka ta kai wa 'yan ƙungiyar na IS cikin 'yan makonni tun bayan da 'yan tawaye suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. 'Yan ƙungiyar IS sun karɓe ikon yankuna da dama a gabashin Siriya da yammacin Iraki a 2014, wanda ya kai ga ƙasashen duniya suka mai da martani da Amurka ta kasance jagorar haɗakar da zimmar samun nasara akan 'yan ƙungiyar. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha Ma'azu za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu fara da rahotonmu na farko. Yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2025, 'yan Nijar sun bayyana fatan su game da ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji, inda suka bitar yanayin da ƙasar ke ciki, kama daga matsalar tattalin arziki da uwa uba kuma matsalar tsaro da 'yan ƙasar ke fuskanta. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana da rahoton daga Birnin Konni.
Jafaru Sarkin Shanu mai nazarin al'amuran ƙasa da ƙasa ne, yana cewa ƙasar tana iya tsallake siraɗi bayan kammala hita daga ECOWAS a shekara ta 2025.
Abin da za ku gani nan 2025, in Allah ya gwada mana, in ya zama to mun walwale, mun kare da duk wannan da tsegumi tsegumi na waje na sai da yawo, musamman 29 ga watan da aka yi aka niyan mu wace da mu da sai da yawo, mu hita kakkaka. In muka hita, jama'a za su ga shin hitan nan da aka yi akwai alheri gare ta ko mu abin da muka so kawai mutane su bayyana hankali kuma su yarda da abin da aka suka sa gaba, su yarda da shi ya zama gaskiya. Ba su yi shi ba don su cuta ma wani kasa, ba su yi shi don su cuta ma al'umma ƙasar shi, sun yi shi ne don ci gaba, kuma za a ga ci gaba in aka hita, za su gani shin akwai ci gaba ko babu ci gaba.
A cikin wannan lokacin ne na ban kwana da shekara 2024, waɗansu 'yan Nijar suka bayyana ƙalubale da matsadar rayuwar da suka fuskanta a wannan shekarar ta bana, duk da yake suna masu cewa alheri ya mai ke musu daga baya.
Ni ne dan tallo mai shago na Mallama mai sadaka abinci Birnin Konni. Bisa shekara ga wanda ta wuce, sai mu ce mun gode ma Allah, domin Allah gwada muna an samu jaraba, kuma jaraba wani abu ne mai bisa zance abinci ne an samu jaraba, shine ƙalubale. Kuma daga baya Allah ka sauƙi, an kai noma, Allah ka ruwan sama, an kai abinci su sai da ba a zato.
Adamu Samdi mai canji, Sabon Tasha. Wannan shekara ta 2024 da ta gabata gare mu, ƙalubale wanda an ka fuskanta. Muna gode ma Allah, an fuskanci rashin kuɗi sosai, an fuskanci talauci, tsadar rayuwa, musamman irin abinci da ya haɓaka, cehwane ya ta'azzara. A lokacin shekara ta 2022 da 21, jakabi tana yi maka taimaka cehwane a yi azanci, amma a 2024 to sai ka rubanya. Sannan kuma alhamdulillah, Allah ya taimake mu kuma aka samu ruwa masu albarka.
Game da ko matsalar tsaro da ta kaiwa 'yan ƙasar matuƙa gaya, Liman Amadu ya soma da cewa saƙon shugaban ƙasar ta Nijar shine su ci gaba da yin addu'o'i da saukar Alƙur'ani mai tsarki, amma da sakin namujiya idanu kenan ga abin da ke kai kobo a birane da ƙauyuka a wannan sabuwar shekara mai shirin kamawa, yayin da sauran 'yan ƙasar ke nema Allah ya kawo ƙasar zaman lahiya.
Kuma a kiyaye da miyagu suna nan lallaɓe, don kowa shi zan mai kishin kanshina, ko cikin gari ko daji, ka gane wanda an mugu ka saka kawai ka faɗi, ba cewa kai wani zaka faɗi ba, ko cikin ku kuma suke ka faɗi ga abin da wani shi kuma bai san kai ka faɗi ba, sai inda magana ta hito ba, sai a zo a nemo shi. Amma ko ana yaƙi daji, ana yi gari, in an ga wanda a mugu ba a haɗe ba kenan, kaga su na daji ba sani ba, kuma su barki ba sani ba. Amma duk wannan abu shi na gare mu, dan sun ce akwai malamai, akwai saraki, akwai yan kwamitin, duk su sa ido inda an ka ga wanda ba a da shi ba, a zo su kawai a faɗa musu.
A sunana Jibrin Muhammad. Fatana shine Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, da kuma Allah ya tadda mu daga halin da muka ciki na fari zoke shiga cikin sabon yanayi mai daɗi mai murna da muka samu kanmu a ciki. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa da mu da 'yan ƙasa gaba ɗaya da haɗin kai gaba ɗaya kuma duka.
Sana Muhammadu Kabiru. To, fata na dai ina fata Ubangiji Allah ya kardace wannan shekarar ta zama alheri gare mu, kuma Allah shi mana ɗauki mai albarka, kuma Allah ya taimaka mana. Muna fata Allah ya ƙara mu zaman lafiya.
Shekara dai ita ce ta shirin ganin irin inda ƙasar za ta dosa a lokacin da za ta cika shekaru 2 a hannun sojojin ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Aisha Ma'azu ta sake dawowa da ci gaban labaran duniya.
Ana zaman ɗarɗar a Chadi, inda masu hamayya suke kira da a gaggauta kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya, sannan a soke babban zaɓen da aka gudanar a ranar 29 ga watan Disamba, wanda 'yan hamayyar suka ce mutane sun ƙaurace masa sosai. Hukumar zaɓen ƙasar Chadi ta yi alƙawarin ƙidaya ƙuri'u tare da bayyana sakamakon zaɓe Tana mai cewa kurakurai ba za su yi tasiri akan sakamakon zaɓen ba. Cikin harshen Faransanci, Hassan Baira, mataimakiyar shugaban hukumar zaɓen Chadi ta ƙasa, wato National Agency for the Management of Elections ko kuma ANGE a taƙaice, ta faɗa wa manema labarai a babban birnin ƙasar ta Chadi, N'Djamena, cewa
L'Agence nationale de gestion des élections
an fara ƙidayar ƙuri'u bayan da aka gudanar da zaɓe a ƙasar da ke yankin Afirka ta Tsakiya a ranar Lahadi. Daga Mumbai zuwa Nairobi, al'ummomi a faɗin duniya sun fara murnar shiga sabuwar shekarar 2025 da wasannin tartsatsin wuta masu ban sha'awa da ninkaya cikin ruwan kankara. Auckland ta kasance birnin farko da ta fara bikin. Ƙasashen da ke yankin tekun Pacific ne suka fara kada ƙararrawar shiga sabuwar shekara, inda aka shiga tsakar dare a New Zealand sa'o'i 18 gabanin fara wasar balan-balan a farfajiyar Times Square a New York. Yaƙi ya hana bukukuwan sabuwar shekara a 2025 a wurare irin su Gabar ta Tsakiya, Sudan da Ukraine. Samoa da ke Amurka zai kasance cikin wuraren ƙarshe da za su marabci sabuwar shekarar da bambancin sa'o'i 24 cif bayan ƙasar New Zealand.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yayin da ake raɗe-raɗin cewa farfaɗo da aikin matatar man Warri ya kawo rage a farashin litar man ƙasa, alƙaluman gidajen mai a sassan birnin Abuja daban-daban sun yi nuni da cewa an samu ragi a farashin litar mai ne a cikin kwanaki 3 zuwa 5 da suka gabata. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Alƙalima da muka tattaro daga gidajen mai sun yi nuni da cewa farashin litar mai a birnin tarayya Abuja na tashi ne daga ₦1,020 zuwa ₦1,093, farashin da ya sha bamban da na gidajen man Salbas sai kuma NNPC da suke sayarwa akan ₦965 daga kwanaki 3 da suka gabata ya zuwa yau, kamar yadda za ku ji bayani.
Litar mai a AYM Shafa yanzu a nan Abuja 1020 naira. Mun koma wannan farashin ranar 22 ga wannan watan Disamba.
Sunana Aliyu Muhammad Tukur, na aiki da Azman Oil and Gas da 11 Abuja. Mun rage kuɗin mu daga ₦1,050 zuwa ₦1,030. Yau kwana 4 ne da suka wuce kenan.
Sunana Muktar Halilu Modibo. A yau na sha mai a gidan mai na Salbas a nan garin Abuja, ₦980 da kobo 10.
Tun bayan da labarin farfado da aikin tace ɗanyen mai a matatar man Warri ya karaɗa kafafen yada labarai ne, masu ruwa da tsaki daga sassan Najeriya daban-daban ke marhaban da wannan cigaban, duk da cewa akwai wasu mutane da basu gamsu da gaskiyar aikin ko ɗorewar shi ba. Babban jami'i a ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, wato Ipman, Alhaji Zarman Mustapha, ya bayyana cewa.
A gaskiya shi tashin matatun fetur na ƙasa kamar na Port Harcourt da Warri ba ƙaramin bunƙasa wadatan mai ɗin zai yi ba bayan Dangote Refinery tana aiki. A sanadiyan wannan dole za a samu sauƙi, saboda kowaye zai dinga ƙoƙari ya ga cewa kayan da yake samu yake tacewa zai samu ya samu wanda za su iya saya. Wannan competition din lafuda zai kawo mana sauƙi. In kika lura da muna sayan mai a Dangote Refinery wajen 1,000, 1,100. Yau an wayi gari mai ya sauka, refinery ma tana sayarwa wajen kusan ₦900 ba naira 1. Wannan amma zaka saya bulk wanda ya kai 2 million ne. Amma saukin sa yanzu haka ko da mota ɗaya zaka saya, zaka iya samun 920, 930 haka. To farashin da muke sayarwa ko ya dangana ga gunda gidan manka yake. Yanzu kamar a Abuja zaki lura cewa cikin November nan members namu sai da kaya wajen 1,150, amma yanzu kika zaga zaki samu rana sayarwa kasa da ₦1,030. Yanzu haka ba su fara cire fetur ba, kalanzir da gas da sauran wasu kayayyaki ne. Ina ganin FCC sai ta tashi fully za ta fara producing din fetur. Yanzu dai mu ba mu dama mu sayi kaya a wajen nasu ba, amma muna kyautata zaton cewa a cikin ɗan gajeren lokacin muka shiga 2025 za su yi including namu independent marketers masu fara ɗaukan kayan.
Shugaban kamfanin man fetur na Najeriya, wato NNPCL, Malam Mele Kyari, ya jaddada irin aikin da matatar na Warri ke yi a halin yanzu.
Mun kammala gyaran wani sashin da ake kiran shi crude distillation unit, ko kuwa area 1 muke kiran shi. Wannan sashin abin da yake shine ya sarrafa, ya fito da diesel, kananzir, nafta da Kuma ya ba da daman a fito da fuel oil. So wannan nafta shi ake kwasa sa wani inji, kuma shi kuma sai ya kawo blend, abin da ake kiransa wata kaya cikin da za a kara sarrafa a fito da man fetur. Wannan abin da muka aiwatar shine yanzu za a ga ijiyo din wannan refinery a kasuwa, kananzir ɗinta, za a ga nafta wanda kila mu ma sai da shi ƙasashen waje, da kuma fuel oil din. So canjin da ya kawo shine na farko za a samu rangwame na farashi insha Allah. Kusan za a ci an sabanta wannan refinery da karafun da injinan da suke ciki. Saboda haka ba mu da wani shakkun insha Allah ayyukan da aka yi mun san cewa za ta daure refinery nan a tace za ta yi aiki. Na biyu, me ake buƙatar refinery ta aiki? A samo mata crude oil. Crude oil kuma shi hanyar da yake kawo mata crude oil daga Escravos zuwa Warri na mun tabbatar tana nan tana daure har yanzu tana kawo mata crude oil wanda ake ta sarrafa kowane wata.
A game da yiwuwar fara aikin saura matatun man fetur na Najeriya da suka daina aiki a baya, Malam Mele Kyari ya kara da cewa.
Ba mu so mu sa rana, insha Allah na tabbatar miki cewa ayyuka sun yi nisa, ba za mu sa rana ba, kuma shi ma za mu ba mutane mamaki, ƙasa za ta amfana hadda na Kaduna.
A baya dai kamfanin NNPCL ya danganta rufe matatun man ƙasar guda huɗu da ƙalubale da ake fuskanta wajen isar da ɗanyen mai zuwa waɗannan matatun, saboda yadda masu fasa bututun mai suka lalata su, lamarin da ya kai ga samun gazawa a yawan ɗanyen mai da ake iya tacewa a waccan lokacin.